Bismillah illa bismillah la yasrifu su'a illa Allah. Bismillah ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillah wala hawla wala quwwata illa billah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana mata, ina cikin farin cikin haɗuwa da ku a wannan dare mai albarka saboda munasaba na tarbar Ramadan da kuma shirin Ramadan insha Allahu ta'ala. Kafin in fara cewa wani abu, zan fara da godiya zuwa ga organizers ɗin wannan taro mai albarka saboda mahimmancin shi da kuma kasancewan shi timely a cikin wannan lokaci da muke ciki. Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da nake so in fara mana da shi shine, shin mun kula da wani abu? Tabbas idan Ramadan zai zo mukan yi shirye-shirye kala-kala. Kamar yadda malama ma ta yi bayani, Ramadan wata ne na connection, wata ne na rahma, wata ne na taqwa da sauransu. Usually abin da muka fi mai da hankali a kai, wanda shine ma mafi mahimmanci, shine connection wannan. Abu na biyu da muka fi mai da hankali shine mai da hankali akan connection ɗinmu da al'umma, jama'a da suke waje. Wannan duka abu ne mai kyau, amma shin kun kula da cewa ba mu cika connecting da family ɗinmu na kusa ba? Family ɗinmu na immediate family ɗinmu, wato gidaddajinmu da ƴan uwanmu? To wannan shine maudu'in da aka bani, shine abin da zan yi magana a kai. Maudu'in da aka ban in yi magana a kai shine strengthening family bond during the blessed month of Ramadan. Kamar yadda na faɗa, muna mai da hankali falillahi alhamd akan connection ɗinmu da Allah da kuma ƴan uwa na waje, a yi sadaka, a yi sauransu. Amma yakan yi ƙaranci, yakan yi mukan samu deficiency sosai akan family ɗinmu na gida, mukan ma manta da su. In fact, ni ma kaina wannan ya zama mun babban darasi, mai da hankali akan family na gida. Sannan Ramadan, kamar yadda jawabi ya yi ta gabata, wata ne da duk ƙofofin wuta Allah yake kulle su. Afwan. Ƙofofin aljanna kuma suke kasancewa a buɗe. To kai ko kuma ke a matsayinki na uwa, a matsayinki na mace, a matsayinki na backbone ɗin gidanki, wani ƙofa kika rufe a cikin gidanki ko kuma wani ƙofa kika buɗe a cikin gidanki don ƙara ƙarfafa wannan bond ɗin da ke tsakaninki da family ɗinki? Kamar yadda muka sani, yadda Allah ya halicce mu, muka zama family ɗaya ba tare da mun zaɓa wa kanmu ba. Muka zama ɗaya, muka zama jini ɗaya, muka zama ‘yan uwan juna ta hanyar jini kafin addinin Musulunci. Bugu da ƙari kuma muka zama ‘yan uwa ta ɓangaren addinin Musulunci. Allah ya halicce mu ne ta hanyar da muke buƙatan juna, ta hanyar da muke haƙƙi ne a kanmu mu ƙarfafi juna akan abin da yake na alkhairi, sannan kuma mu kare mu nisanta juna da abin da yake na sharri. So saboda haka muna buƙatan juna, muna buƙatan taimakon juna, muna buƙatan ta'awun a kowane ɓangare na rayuwarmu. To idan har muna da wannan buƙatuwa da junanmu, to wani lokaci ne kuke ganin ya fi dacewa da mu ƙarfafi junanmu? Wani lokaci ne ya fi dacewa da mu buɗe wa junanmu fuka-fikin rahma da guidance da tausayi da kuma ƙara ƙarfafa alaƙarmu fiye da a cikin wannan wata na Ramadan ɗin? Idan muka duba muhimmancin wannan wata na Ramadan, to sai mu ga lallai kuma akwai dacewa da kuma muhimmancin ƙarfafa junanmu akan ribatuwan Ramadan da kuma ƙarfafa junanmu akan danƙon zumunci da kuma soyayya a cikin family ɗinmu. A hadisi da kuma ayoyi na Alƙur'ani, Allah ya kasance yana tunasar da mu muhimmancin ‘yan uwanmu, muhimmancin kula da ‘yan uwanmu a wurare daban-daban.
A wani aya da Allah yake ce mana wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin. Allah yake ce mana mu yi wa Allah bauta shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowaye ba, sannan kuma a game da iyayenmu mu zama masu yi musu ihsani, masu kyautatawa, tare da ƴan uwanmu mafi kusa da kuma marayu da sauransu, kamar yadda ayan yake faɗa. Haka kuma a wani ayan Allah yake cewa fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Allah yana jan hankalinmu ne a nan. Wai shin ba kwa ganin idan kuka ba da baya ga bautawa Allah da kuma yi wa Allah biyayya, idan muka ba da baya a yin hakan, to lallai Allah zai samu mu zama masu fasadi a bayan ƙasa, mu ta ɓarna, sannan kuma mu nisanta da zumunci tsakaninmu, mu yanke zumunci a tsakaninmu. Watan Ramadan wata ne wanda ya kamata mu ƙarfafa junanmu sosai akan ibada, mu guje wa ɓarna, sannan kuma mu ƙara danƙon zumunci a tsakaninmu. Har ila yau Allah yake sake gaya mana a wani aya, wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd, wato su waɗanda suka fito ciki ɗaya ko kuma waɗanda suke makusanta 'yan family ɗaya, su suka fi haƙƙin su shirya ta 'yan uwansu, ko kuma su suka fi haƙƙin su yi guiding junansu, wani abu makamancin haka. Akwai ayoyi da dama kuma har yanzu da yake magana akan haƙƙin 'yan uwanmu akan mu na mu jawo su kan hanya da ya dace don ya ƙara mana danƙon zumunci. Dukanmu mun san wannan aya da Allah yake cewa a cikin suratu Muhammad, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Haƙƙi ne akan mu mu yi wannan. Sannan kuma wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, Allah yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Har ila yau Allah yake cewa, yake gaya wa Annabi, yake magana akan Annabi Isma'il, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Wannan duka ayoyin su ya kamata su ƙarfafe mu ne akan ƙarfafa junanmu akan ibada a cikin watan Ramadan, wanda shi zai jawo mana strengthening bond ɗinmu. Akwai hadisi guda ɗaya da zan so in kawo, hadisin na Aisha wanda take cewa kanan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam idza dakhala al-ashr shadda mi'zara wa ahya layla wa ayqadha ahla. Tace Annabi Muhammad ya kasance idan dare na 10 suka shigo na Ramadan, ya kasance yana ƙara tightening belt ɗin shi, mazargin shi, yakan ƙara tightening ɗin shi saboda ya tsaya ya himmatu sosai. Haka kuma wa ahya laila, zai raya daren shi, sannan wa aiqadha ahla. Wannan wa aiqadha ahla shi ne point ɗin da nake so mu yi pondering upon. Haƙƙi ne akan mu yi strengthening junanmu ta hanyar nuna wa junanmu abin da zai taimake mu a wannan wata. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan so in shiga bayanai akan abin da ya kamata mu yi, actions ɗin da ya kamata mu yi taking, abubuwan da ya kamata mu yi saboda mu ga mun ƙarfafi junanmu, mun yi ƙoƙarin mu strengthening bond ɗinmu. Na farko dai, a matsayinki na uwa, ina jin yawancinmu mata ne a cikin nan ko? Saboda haka dukkan iyaye ne. Idan baki da aure, ke ƴa ce, kina da ƙanne, kina da yayye, dole kina da waɗanda za ki iya taimakawa a game da abubuwan da zan faɗa. Idan ke uwa ce, abin da ya kamata ki yi shine idan Ramadan ya zo, ko kuma idan Ramadan ana cewa kwana 2 ko kwana 3 da Ramadan, dama kin zauna kin yi magana da mai gida akan abubuwan da ya kamata a tattauna. Sai ki sa lokaci da ke da mai gidan ku tattauna akan yanda ya kamata ku yi approaching Ramadan ɗin nan. Wannan Ramadan ɗin na musamman ne. Wannan Ramadan ɗin ba Ramadan ɗin da za a yi shi kamar sauran Ramadan ɗin da suka wuce ba ne. Ba mu sani ba ko wannan shine zai zama ƙarshen Ramadan ɗin da za mu yi a rayuwa, saboda haka babu wasa a cikin shi. Duk ko a cikin wannan watan za ka yi shi ne with purpose, da nufa don ka cimma burinka. Saboda haka in kika zauna ɓangare na farko, karo na farko kika yi magana da mai gida, za ku sa lokaci da za ku zauna da yara. Idan mai gidan ya ga dama shi zai yi magana, idan kuma kika ga dama ke za ki yi, ko kuma yanda kuka tsara, ko dukan ku ku yi, ko kuma mutum ɗaya zai yi. Amma in so samu ne shi mai gidan a ce shi ya yi wannan, kasancewan shi Shugaba, kasancewan shi kuma jagora. Abin da za ku faɗa shi, abin da za ku tattauna a kai shine, bayan an yi gathering duk members na family, shine a sanar da su literally, ba wai dan ba su sani ba, sai dan kawai a nuna musu lallai wannan Ramadan ɗin na daban ne, kuma shi abin da za a yi a cikin shi na daban ne. Saboda haka za ku gaya musu lallai fa akwai, wato su family members, yara da sauran dukkan waɗanda suke gida. Wannan Ramadan ɗin da yake zuwa, gashi nan saura kwana 3 ko 4 ko 5 mu riski wannan wata na Ramadan. Saboda haka abin da muke so da ku shine ku sani cewan wannan Ramadan ɗin na daban ne, shiri na daban za a aikata a ciki, wataƙila ba mu taɓa aikatawa irin shi a cikin wannan watan ba. Saboda haka ke ko shi kun je kun yi karatu mai zurfi a kan falalar Ramadan, abubuwan da ya kamata za a yi, ake azumtar watan Ramadan da sauransu. Dukkan ibadun da ya kamata a yi a cikin Ramadan, a zaunar da su literally, a karantar da duk waɗanda suke gidan, a karantar da su, a kwaɗaitar da su abubuwan da suke cikin watan Ramadan, falalan shi da sauran shi, da kuma manufan da ake da shi a matsayin family akan Ramadan. Mu a matsayin mu na family, to me kuke ganin a yi shawara tare? Me kuke ganin za mu yi a wannan wata? Kasancewan an karantar da su falalan shi da manufan da ake so a cimma da sauransu. A nan karo na farko an karantar da su Ramadan kenan, an kuma gaya musu, an kwaɗaitar da su irin ibadun da ya kamata a yi da kuma ladan da za a samu a ciki. A karo na biyu kuma, abin da step ɗin da ya kamata ki ɗauka ko kuma ku ɗauka shine ku zauna dukkanku, kowa ya yi suggesting irin conduct ɗin da ya kamata a sa a matsayin family wanda ya kamata a kula da shi. Kamar malama akan kowane abin da za a yi, an sa ka'idan abubuwa da za a yi, kowane lokaci an yi fixing mishi time, to a yi emphasizing akan sticking to wa'annan abubuwan da aka yi, aka tsara akan lokaci. A nan dai conduct kawai ake so ku tsara da kanku, kowa ya faɗi irin nashi contribution ɗin akan conduct ɗin. Mai yiwuwa akan lokaci ne, time management ne, ko kuma kar idan Ramadan ya shigo to babu wani kalle-kallen da za a yi, babu kallon cartoon misali, babu kallon wani Arewa 27 ko Arewa 10, babu kallon dukkan kallon family ɗin daga abin da ya shafi ibada. Idan har za a kalli TV, to mai yiwuwa sallah ne daga haram, ko kuma wani abu da ya shafi Ramadan, ko kuma wani abu da ya shafi ibada, ko kuma makamancin haka. Ko kuma a ce misali a wannan wata yana daga cikin conduct ɗin da za mu ɗaura kanmu a kai shine duk a gidan nan ba a so a yi faɗa. Wataƙila dama yara sun saba faɗa, ko kuma an saba ganin mama da baba suna ɗan samun saɓani, to a cikin wannan Ramadan ɗin babu wannan duka, tunda an ce an kulle, an ɗaure shaiɗan, to kuma ku tsara wa kanku wani conduct ɗin da za ku ɗaɗɗaure duk wani abin da a cikin gidanku ake yi wanda yake kawo rashin fahimtar juna, yake kawo rashin zaman lafiya, yake kawo rashin natsuwa. Sannan kuma misali za a iya sawa supporting juna ya zama dole. Duk abin da mutum yake so ya yi na ibada ko kuma wani abu makamancin haka, to ya zamana an yi supporting ɗin shi. Taimakon juna akan aikin gida ya zama shi ma yana daga cikin conduct ɗin. Ko kuma misali a yi iftar tare yana cikin conduct da tsarin da aka sa a wannan Ramadan ɗin a cikin gidan, ya zama dole dole za a yi iftar tare, za a yi sahur tare, za a yi reminding juna kuma abubuwan da ya shafi ibada, za a samu tausayi, ƙarin tausayi da sauransu a juna. So abu na uku da kuma nake so in ba mu shawara akai wanda ya kamata mu kula da shi, mu ɗaura junanmu akai, wanda zai iya strengthening mana bond ɗinmu a cikin Ramadan, a cikin family ɗinmu, shine bayan mun yi wa'annan karance-karancen falala da sauransu na Ramadan, so kowane individual ya ɗauki ibadan da zai iya yi, ibadan da yake so ya ga ya yi shi da itqan kuma ya yi shi da kyau a cikin wannan Ramadan ɗin. Sannan ya faɗe shi, kowane member ya san cewan wane ita goal ɗinta ko kuma abin da take so ta yi achieving a cikin wannan Ramadan ɗin shine wataƙila tana so ta sauke Ƙur'ani misali, Ko kuma watakila tana so ta ba da sadakar ruwa, maybe bags kaza misali, ko kuma tana so ta kai ziyara gidan 'yan uwa kaza misali. Wannan individual activity nata ne, individual ibada ne da take so ta yi ko kuma yake so ya yi a cikin Ramadan, ya ga ya yi achieving ɗin shi. So kowane member na family ɗin ya tabbata ya san wannan member ɗin ita ga abin da take so ta yi. Sannan kuma idan na ga, ka ɗauke shi a matsayin duty, idan na ga tana bauɗewa akan hanyar da watakila zai kautar da ita akan cimma burin da take so ta yi na abin da ta ɗauka, to kai kuma responsibility ɗinka ne a matsayin family member ka nabbahar da ita, ka tunatar da ita ko kuma ka tunatar da shi cewan fa ga abin da kika ɗauka, ga mission ɗin da kike da shi, saboda haka abin da kike yin nan zai hana ki cimma burinki, ki daina shi ko kuma ka daina shi ko kuma wani abu makamancin haka. Wannan na individual kenan. Abu na huɗu shine a matsayinku na family generally ku zauna ku yi setting goals. Wannan is different from abin da muka faɗa a number two na setting conduct. Wancan conduct ne, wannan kuma goals ne. Ku yi setting goals ɗin abubuwan da kuke so ku yi achieving tare a cikin Ramadan. Abubuwan da za ku ringa yin shi collectively. Wataƙila za a iya sharing responsibility na kowa, ko kuma wataƙila kowa yana da dai abin da zai part ɗin da zai iya ɗauka a cikin wannan responsibility ɗin. Number one, a yi setting realistic goals. Misali, za a iya faɗan activities ɗin da collectively dole dole kowa idan za a yi wannan na family activity ne dole kowa zai zama involved. So wannan yana da mahimmanci sosai kuma yana ƙara danƙon zumunci, yana strengthening bond ɗin family, wannan ko ba a Ramadan ba ma. Amma a Ramadan ɗin idan aka yi shi, insha Allahu za a samu riba mai kyau. Abu na ɗaya da za a iya, misalin abu na ɗaya da za a iya yi wanda zai amfane mu a cikin wannan shine amfani da abin da ya fi dacewa da watan Ramadan, amfani da abubuwan da suka fi keɓantuwa da shi kanshi watan Ramadan ɗin. Kamar yadda malama ta yi bayani a baya, ta yi magana akan Alƙur'ani. Dukkanmu mun san falalan Alƙur'ani, mun san kuma nasaban Alƙur'ani da watan Ramadan. To example na ɗaya da za mu iya amfani da shi mu ringa yin shi collectively wanda zai iya strengthening mana bond ɗinmu a cikin Ramadan a family shine mu focusing akan Alƙur'ani. Kamar yadda malama ta faɗa a baya, Alƙur'anin nan a cikin watan Ramadan aka sauke, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinat. Saboda haka mu focusing akan Alƙur'ani, za a iya focusing akan Alƙur'ani. To ta wani hanya idan har mun ce Alƙur'anin ne za mu ɗauka? Number one. Na farko, za mu iya sa lokaci wataƙila da za a iya gathering a gida, wataƙila ma iya cewa da safe bayan an yi sallan asuba, ko kuma da daddare bayan an yi sallan isha an yi tarawih, to za a iya sa lokaci a misalan irin waɗannan lokacin, ko kuma ma da rana in har kowa yana gida ana da lokaci, a sa wannan lokacin, lokaci ne da kowane memba dole ya zama yana wurin, za a yi karatun Ƙur'ani. Ba lallai wai sai an yi sauka a ce wannan zai karanta daga shafi kaza zuwa shafi kaza ba, za a iya karatu individually, kowa ya karanta portion ɗin da yake so, kowa ya karanta part ɗin da yake so ya karanta, ko kuma idan ma ana so za a iya karantawa tare, a haɗa baki ana karanta sura guda a tare, ko kuma idan ana so ɗin, wanda is not necessary dai wannan, za a iya karanta, wannan ya karanta wataƙila daga izu ɗaya, wannan ya karanta izu na biyu, wannan ya karanta izu na uku. Wannan baya nuna cewa wai kowa ya sauke Alƙur'ani, sai dai kowa yana da ladan portion ɗin da ya karanta. To ɓangare na ɗaya kenan a karatun Ƙur'ani tare. Sannan abu na biyu shine a karanta tafsirin Alƙur'anin ko da ba da yawa ba, a ɗauki wani part of Alƙur'ani da yake da saƙo mai mahimmanci da ya shafi musamman abin da ya shafi kindness ko kuma wani ɗabi'a ko wani behavior haka, a duba tafsirin shi. Mama ko baba za su iya karantar da, za su iya ɗaukan wannan part ɗin su karantar da kowaye duk member ɗin a lokaci guda, a karanta shi, a yi pondering upon wannan ayan, kuma a yi making ɗin shi habit, ko kuma a yi making ɗin shi wani abin da dai za a ringa aikatawa a gidan, ko kuma abin da dai za a zama very conscious of a gidan. Sannan kuma abu na biyu shine saboda yara, yara mun san suna da buƙatan abu da nishaɗi da sauransu, saboda a yi encouraging ɗinsu, a ba su ƙarfin gwiwa, a yi engaging ɗinsu, Za a iya creating wani quiz a game da Alƙur'ani, a ringa yi musu suna participating, a ringa tambayan su wasu questions suna ba da ansa, ko kuma a cikin tafsirin da aka yi a ringa tambayan su, a dai creating wani fun time da za su yi da Alƙur'anin saboda su zama engaged kuma su samu fun, saboda ɗabi'an yaro yana son wani abu dai da zai ɗan ba shi nishaɗi ko kuma wani abu makamancin haka. So wannan zai ƙarfafa muku, zai ƙarfafa wa family bond, sannan kuma zai ba ku dama ku yi improving karatunku na Alƙur'ani, iyaye su san level ɗin karatun Alƙur'anin yaransu, sannan kuma su ƙarfafa musu gwiwa su ya zama son Alƙur'anin yana cikin jikinsu, ya zama kuma suna son Alƙur'ani, saboda naturally kowane ɗa, kowane mutum a gida yana son ya ringa having quality time da ‘yan uwan shi. To wannan zai sa su ringa son Ƙur'ani kuma su ringa son quality time ɗin saboda productive one ake yi. Sannan abu na biyu da misalin abin da za a iya yi a tare wanda zai iya strengthening bond ɗinku shine maganan abinci. Mun san Ramadan yana da nasaba sosai da abinci. Ka wuni ne baka ci abinci ba, baka sha ruwa ba, baka sa komi a bakinka ba, kana buƙatan ka samu wani abu da yake da ɗan daɗi, yake da ɗan baka kuzari. So kowa yana da mai da hankali akan abinci, musamman me za a ci ko kuma yaya za a shirya shi. So saboda haka yana da kyau, yana ƙara danƙon zumunci a tsakanin iyali idan aka sa a cikin timetable ko kuma a cikin schedule ɗin abubuwan da za a ringa yi tare, a ringa preparing abincin ma tare. Musamman yara da uwa, shi ma mahaifi idan yana da lokaci, ba kullum ba, ran da yake da lokaci ya shigo a yi girkin tare. A yi girkin tare. Banda girki tare ma, a ƙarƙashin wannan za a iya zama a yi suggesting, kar ya zama dai an mai da hankali sosai akan abinci, abinci, abinci kawai. Amma dai from time to time za a iya a zauna misali a yi kowa ya yi suggesting, to yau me za mu ci, wani irin abinci za a girka, ko kuma a ce yau ke za ki gaya mana abin da za mu dafa, ko kuma a ce wani bayan kwana 3 wata ce za ta faɗa, ko kuma bayan kwana wani ukun mijin ne zai faɗa ko kuma matar ne za ta faɗa. A yi su ba a ba wa kowa daman ya faɗi abin da ake so a dafa, sannan kuma duk a shiga tare a dafan tare. A ƙarƙashin wannan munasabar na abinci, shi ma kanshi cin abincin tare wani abu ne da normally naturally yake ƙara danƙon zumunci a tsakanin iyali. Idan muka duba hadisin wani Wahshi ya ce inna na'kul wala nashba, ya ce mu mun kasance muna cin abinci amma kwata-kwata ba ma ƙoshi idan muka ci abinci. Shine annabi yake ce mishi fala'allakum tatafarraqun, ya ce ta yiwu wataƙila ba kwa cin abinci tare, kowa yana cin abinci ne shi kaɗai a gefen da ya ga dama. Suka ce wa annabi tabbas haka muke yi. Shine annabi yake ce mishi fajtami'u, ya ce fajtami'u ala ta'amikum, ku zama kun haɗu, kun kasance jama'a, kun kasance mutane guda ɗaya akan abincinku. Idan za ku ci abinci ku haɗu ku ci abincinku tare. Annabi Muhammad ya ce sannan ku ambaci sunan Allah ku, lallai Allah zai sa muku albarka a cikin abincin. To cin abinci taron, ku zauna tare musamman lokacin iftar, kar wannan ya je ɗaki ya ci abinci, ko kuma wannan ta zauna a kicin ta ci abinci, ko kuma wancan a kai mishi abinci shi kaɗai a falo ya zauna ya ci. Me zai hana ku zauna ku ribaci wannan lokaci na Ramadan, a zauna a tare ana ɗan wasa da dariya, ana ɗan nishaɗi, ana cin abinci, ana kuma tunasar da juna wani abin da ya kamata a yi na ribatuwa ga wannan a cikin wannan watan da sauransu. Yawanci cin abinci yana kawo sakewa, yana kawo wataƙila mutanen da baka saba sakewa da su ma sai ka ga ka sake musamman bayan cin abinci ana ɗan discussing wasu abubuwa mai amfani. So yana da kyau mu ribaci wannan lokaci na Ramadan, a zauna tare da iyali gaba ɗaya, a ci abinci tare, a yi nishaɗi. A nan za ka san damuwan ‘ya'yanka, a nan za ka san damuwar matanka, a nan za ki san damuwar mijinki, a nan za ki san wani abubuwan da baki sani ba. Ana cin abinci za ki ga kawai an ɓage da hira, ana ta faɗan abubuwan da wataƙila on a normal hira ba a faɗan shi.
Saboda haka yana da muhimmanci, saboda Allah ya sa mana albarka, ya ƙara mana danƙon zumunci a tsakaninmu, mu tabbata wa'annan activities ɗin na dafa abinci tare da kuma faɗan abincin da za a yi, wataƙila wani ya faɗi ra'ayin shi abin da yake so, sannan kuma a zauna a ci tare. Bi'idhnillahi ta'ala wannan zai kawo mana bond mai kyau a tsakaninmu. Abu na gaba abin da za mu iya yi tare shine sallan tarawihi tare. Kada kowa ya ce sai ya je masallaci. Idan misali akwai maza da yawa a cikin gida, wasu za su iya tafiya masallacin su bar mutum ɗaya ya ja sauran matan. Wani lokaci ma kuma dukkansu ma su zauna a gidan, a yi sahu, a yi limami yana gaba, ga sahun maza ga sahun mata, a yi sallan tare. Ko kuma kamar yadda na faɗa da farko, idan mazan suna da yawa, mutum ɗaya yau zai iya tafiya, sauran mutanen za su iya tafiya su bar mutum ɗaya ya zauna shi a gida ya ja matan da suke gida. Gobe kuma shi ya bi sauran ya je masallaci, wani kuma ya zauna ya ja su. Idan kuma mazan ba su da yawa, to from time to time, lokaci zuwa lokaci, shi namiji guda ɗayan ya zauna ya ja su a gida a yi sallah tare. Idan kuma misali a ce babu namiji a gida, wataƙila namijin shi mijin ne kaɗai, kuma wataƙila baya gari, a wani gari yake zama, kuma bai zo Ramadan ɗin ba, to babu laifi ita mahaifiyar, ke mahaifiya, ke uwa, to ki haɗa 'ya'yanki ki ja su sallah, ku yi sallan ku tare. Idan har kina da babban 'ya da wataƙila ta iya karatun Ƙur'ani, ta hankalinta tana da cikakken hankali, yau in kin ja, gobe kin ja, jibi ki batta ta ja saboda koya mata irin wannan.
Gidan ne duk bai gama ba ko wani.
Wannan ma yana ƙara danƙon zumunci sosai, yana ƙara strengthening bond ɗin da yake tsakaninku, yana tabbatar miki da uwa ‘ya'yanki sun yi sallah, yana tabbatar miki, yana su kuma yana ba su daman su gyara sallolinsu, su san abubuwan da ya kamata su yi, su san kurakuransu, su san kuma irin yanda ya kamata a yi conducting shi sallah ɗin. Sannan har ila yau wani aiki da za mu iya yi wanda zai iya strengthening mana bond ɗinmu shine za mu iya buɗe wani asusu. Kamar misali a ce an sa wani asusu ko wani gidauniya da ake so a yi ma wasu aikin alkhairi ko kuma wani masallaci ko kuma wasu marayu ko kuma dai wani abu makamancin haka. Ayyukan alkhairi suna da yawa a cikin watan Ramadan. To za a iya buɗe asusu, babu laifi a yi hakan. Hatta yara idan suna da kuɗi su yi donating, duk ƙanƙantan shi babu laifi, kai ko ₦10 ne, a yi encouraging yara su ba da wannan donation ɗin, manya su ba da abin da za su iya, yara su ba da abin. Kai ko ₦100 ne za ku tara duka gidan, babu laifi, bai yi kaɗan ba, ko naira ɗari biyu ko kuma 100,000, yadda dai capacity ɗin gidan yake, ko ruwa ne leda ɗaya a saya a kai masallaci, ko kuma ko ruwa ne leda ɗaya a saya a kai gidan wasu marayu, ko kuma ko ruwa ne, ko kuma ko magi ne na ₦50 a saya dai, kowa ya ga yayi participating, kowa ya ga shi ma yayi wani abu a cikin wannan donation ɗin, a kai shi wurin waɗanda suke buƙata.
Na ce yanzu fa da muka je gyaran waya.
Haka kuma abu na gaba, babu laifi a sa wani lokaci. Ramadan sati 4 ne. Za a iya cewa misali kamar kowane sati ranar Juma'a ko kuma kowane sati ranar Asabar ko kuma ranar Lahadi za a zauna a yi reviewing ayyukan da ake yi a taron. Maybe first week of Ramadan, first weekend a Ramadan a zauna. To yaya kuka ga ayyukan da muka tsara nan yanda yake tafiya? Wannan gashi dai sati na farko ya wuce. Yaya aikin yake? Shin akwai abubuwan da ya kamata a yi amending? Akwai wani wanda yake samun wani takura ko kuma akwai wani wanda baya samun satisfaction a cikin abubuwan da ake? Ina ya kamata mu gyara? Ina za a yi panel beating? Ina za a ƙara ɗabbaƙawa da sauransu? To wannan ma yana da muhimmanci, ya zama kamar week ne na nasiha ko kuma lokaci ne na nasiha da tunasarwa akan weaknesses ɗin da ake da shi, akan conduct ɗin da aka sa da kuma goals ɗin da ake so a yi achieving na Ramadan ɗin, a gani a yi wato kamar evaluation ne da kuma tunasarwa da kuma ɗan nasiha ga juna. Kuma wannan nasihan ba lallai sai uba ko kuma uwa ba, za a iya ba wa hatta yaran dama su ma su yi magana, ko kuma wasu mutane da suke gidan waɗanda ba 'ya'ya ba su ma su yi magana, su faɗi nasu ra'ayin ko kuma su faɗi nasu abin da suke ganin suke so su tunatar. Wannan zai ba wa kowa sense of belonging, kowa ya ji Shi ma ana yi da shi, ana damawa da shi, kuma yana da right, yana da kuma daman shi ma ya fito da abin da yake zuciyan shi. Sannan kuma abu na gaba shine kar mu focusing, focus ɗinmu kada ya zama immediate family kawai, ya zama family members ɗin cikin gida, a'a, miji ne da mata da 'ya'ya da kawai watakila masu taimakon su da sauransu. No, ina maganan 'yan uwa na nesa, 'yan uwa da ake gari ɗaya ko 'yan uwa da suke wajen gari da sauransu? Su ma yana da kyau a yi connecting da su, yana da kyau a ƙarfafa juna akan zumunci a game da su. Misali, idan akwai iyayenka ko iyayenki a gari ko kuma sisters ɗinki ko kuma aunties ɗinki, babu laifi a sa rana a ce, to wannan rana za mu kai ziyara ne gidan baba wace ko kuma gidan goggo wace ko kuma gidan kawu wane da sauransu, ko kuma gidan ƙanwata wace ko kuma gidan baffa wane. Wato dai a kai ziyara da niyyan cewa wannan ziyara musamman don Ramadan ne, don ƙara danƙon zumunci, don a ribatu da ladan ziyara a cikin wannan watan. Babu laifi idan akwai hali, in kana da dama ko kuma kuna da hali, ku ɗan nema musu wani gift ɗin da za a kai, ko kuma ku ba da option. To me kuke gani ya kamata mu kai musu, ko kuma waye zai yi volunteering a kai musu wani abu da zai daɗaɗa musu rai, abin da zai faranta musu rai, musamman in mutane ne mabuƙata waɗanda idan duk wani abun da ka ba su na abinci ko kuma sutura ko kuma wani abu makamancin haka zai amfane su.
Na'am, to malama, rounding up da lokaci, next speaker tana nan.
Okay. To abu na gaba shine kamar misali addu'a, a yi addu'a, a zauna a yi addu'a tare, kowa ya san abin da buƙatan da ɗan uwan shi yake so da kuma generally abin da family ɗinku suke pursuing ko kuma suke so su cimma. A yi ma juna addu'a, sa lokacin addu'a individually, kuma a sa lokacin addu'a wanda za a yi wa kowa individually da kuma wanda za a yi generally ma family gaba ɗaya. Sannan kuma a cikin abin da zai ba ku dama ya ƙara muku danƙon zumunci da kuma soyayya, a strengthening bond ɗin family, shine ku tabbata lokacin bacci an tafi tare, sannan kuma da safe ma a tashi tare. Wannan abu ne generally da za a iya yi a family gaba ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, a gurguje zan yi highlighting wani important point a game da su kansu partners, wato misali miji da mata. Yana da kyau a farkon Ramadan ku zauna ku yi magana ku ya ku ku biyu, ku yi reconciling duk wani abubuwan da yake tsakaninku na ɓacin rai ko kuma na wani wannan. Wannan Ramadan ɗin a shige shi da pure heart, a shige shi da clean mind, kowa ya zama yana da good intention akan juna, kuma ana da kowa ya zama yana ya himmatu da farantawa juna da yin abin da kawai zai kyautatawa ma ɗan uwan shi. Haka kuma su kansu yaran, ya zamana ka yi wani chart hakan nan na goals ɗin da kake so yaran su yi achieving ko kuma su suke so su yi achieving. Za ka iya misali ka ɗaura su akan wani turba wanda kake so ka ga misali five daily prayers ɗinsu sun yi shi, adhkars ɗinsu suna yin shi, duk wani abin da ya kamata su yi wanda su suka sama kansu na Ramadan ɗin suna yin shi. Za ka iya yin shi a matsayin chart ne haka, kamar muna da Ramadan misali, Ramadan kwana 30 ne, so za ka yi shi a cikin rows da columns haka. Day one na Ramadan ga activities ɗin da ya kamata ka yi wanda shi da kanshi ya zaɓa ma kanshi, banda kuma irin su abin da ya zama wajibi na kuma na kaman sallah da sauransu. So kowane column na activity, idan dare yayi za ku ɗauko wannan chart ɗin da yaro, ka duba ka gani wani abubuwa ne ya iya achieving, wani abubuwa ne ya iya yin su successfully, wani abubuwa ne bai iya yin su ba. So yayi marking duk abubuwan da kai marking mishi duk abubuwan da ya yi su successfully, sannan kuma kai rating ɗin shi. Kuma yana da kyau at the end of the day ko kuma at the end of Ramadan, idan har ka ga yayi ƙoƙari sosai, yana da percentage mai kyau a cikin 100, to ka bashi kyauta ko kuma wani abu makamancin haka. Ina jin ɗan waɗannan shawarwari da suggestions ɗin, bi'idnillahi ta'ala, idan muka yi amfani da su za su taimake mu matuƙa a wurin strengthening bond ɗinmu na family a cikin wannan wata bi'idnillahi ta'ala. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina roƙon Allah ya sa dukkan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, dukkan abin da na faɗa kuma na kuskure Allah ya yafe min, ya gyara mun shi kuma a cikin ƙwaƙwalen waɗanda suka ji da zukatanku.
Wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakillahu khairal jaza wa nafa'ana Allahu bihi, amin. Jazakillahu khairan.